السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 24 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 6 ga watan 5, 2021. Muna roƙon Allah ya dace da mu ga dukan alkhairi. Kafin mu shiga karatu, alhamdulillah, yau mun je gidan yari, mun kai ɗan gudunmuwa da 'yan uwa suka bayar fi sabilillah, don kasan ba a shiga ciki a je a ga su waɗanda aka tsare su saboda alkorona almaz'uma. Saboda haka muka miƙa ma'aikatan muka dawo. Abinda aka kai musu shine akwai gari buhu 2, akwai karago buhu, akwai siga da shinkafa ɗaɗɗaya, akwai semo 5, akwai man girki wannan lita 25 guda 2, akwai abun wanke hannu, ko in ce hand sanitizer, abun tsabtace hannu kwali, da kuma tufafi na maza buhu 3, na mata buhu 1, na mata da yara buhu 1, sannan kuma butan alwala guda 20, takalma na maza 20, na mata 14, kuma akwai tufafi na imam set ɗinsa da kuma na ladani shi ma set ɗinsa, da ƙur'ani guda 10, sannan da littattafai na hadisi guda 48. Wannan shine abin da aka kai wa waɗanda suke tsare a gidan yari. Allah ya sa abin ya isa gare su kuma ya amfane su. Ba mun faɗa ba wai abin da aka kai ake dubawa ba, su ji cewa suna da 'yan uwa da suke tanawa da su a nan waje. Wannan alaka ta 'yan uwantakan tana nan, wannan shine babban makasudi, sannan kuma da ɗan abin da zai so amfana da shi. Akwai tambaya ɗazu, wata ta yi tambaya, ta ce kullum muna karatu muna cewa matan hurul aini, matan aljanna an tanadawa maza, wai su matan ba tanada musu maza ba ne? Mata an tanada musu maza. Sai na ce mata ai mijinki na duniya shine mijinki a aljanna. Sai ta ce in bai kyauta maka ba fa? Wato kaga ba ta son ta zauna da mijinta na duniya a gidan aljanna. Wannan kalubale ne ga maza. Matarka a duniya ba ta so ma ko a aljanna ta ganka, kaga halinka bai da kyau, akwai bukatan a gyara. Abinda Allah ya hukunta mu masu mika wuya ne. Musulmi bai da zaɓi akan abin da Allah ya hukunta. Mata da suka mutu, ko wadda bata taba aure ba ta mutu, ko wacce ta fita a gidan mijinta ta mutu, ko wacce ta auri maza da yawa ta mutu, Allah ya tana da musu mazaje a gidan aljanna. Maza, wato matan aljanna, mazajensu su ne maza na duniya. Mata na duniya idan suka shiga aljanna, mazansu su ne mazan duniya. Sannan maza na duniya idan suka shiga aljanna suna da matansu na duniya, su ne shugabannin matansu na aljanna, sannan kuma da matan aljanna. Kuma zancen miji bai kyauta ba ko bai yi wani abu ba, wannan duka wani abu ne wanda a nan duniya zai tsaya. Yayin da aka zo aljanna ta wajaba ga miji da mata, Allah zai cire wannan ƙyashi da haushi da gaba Da danne hakkin. Kada ki ci ki ji tsoron mijinki ba zai miki adalci a aljanna ba, zai miki adalci. Kuma ɗazu wani hadisi da nake karantawa da bayanin malamai, na zo na tadda magana na Imam Qurtubi ne, wanda gaskiya mata ake wa magana amma na ji musu daɗi. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa mafi yawan mutane a cikin wuta su ne waye? Mata. Sai ce to fa in kun shiga wutan nan ba dawama za ku yi ba, duk wacce take da la ilaha illallah ƙarshe za ta shiga aljanna. Sai dai butulcinta, kafircewa, zamantakewa da miji, shiga hakkin kishiya, shiga hakkin 'ya'yan kishiya ko hakkin 'ya'yanta, wannan zaluncin da ta yi zai yiwu in Allah bai yafe mata ba ta shiga wuta. To amma ƙarshen lamari in har ta mutu da la ilaha illallah za ta shiga aljanna. Amma fa kar ta zama mai zuwa gun bokaye, kar ta zama mai zuwa masu sihiri, mai sihirce 'yan uwanta, mai sihirce mijinta, mai sihirce 'ya'yan mijinta. In haka ne, in ta shiga wuta ba ta ba fita daga wuta. Amma idan tana da tauhidinta, ta kaɗe ta Allah wajen bauta, sai wani zunubin ne ya kai ta, to duk tsawon zama da za ta yi a wuta za ta fita ta koma aljanna. In ta shiga aljanna za ta zama matar mijinta na duniya. In ma ba ta yi aure a duniya ba, za ta shiga aljanna, za a ba ta miji na duniya zai aure ta. Don Allah ya ƙawata gidan aljanna ne da mata da kuma yara. Fihinna qasiratu at-tarfi lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Ko kuma yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa bariq wa kasin min ma'in. Amma kaji an ƙawata aljanna da maza masu saje, masu gemu, masu kaza? Babu wannan. Kai duk wani mai gemun da zai shiga aljanna za zama jurdun murdun kahala, wato ba gemu ba gashi. Ai gemu a nan duniya ne ado, amma a lahira kaya ne. Saboda haka 'yan aljanna a gidan aljanna samari suke, dukkan su a shekaru iri ɗaya suke, matan su ma a shekaru iri ɗaya suke, kowa da irin yanayin da ya dace da shi. Saboda haka idan kika shiga aljanna ba mamaki ki zama matar mijinki in baki mazaje da yawa ba. Idan kin yi mazaje da yawa a wani kaulin, kowane miji idan yana wato kin kyautata masa, yana so ya zauna da ke, Allah zai halatta mishi mata, kowa ya ji cewa ke ya samu. Ba shi kenan magana ya kare ba. Lamarin aljanna lamari ne na gaibu. Ke dai ki yi fatan Allah ya shigar da ki aljanna. In ma da mijinki na duniya a yanayinsa na duniya za a haɗa ki da shi a aljanna, ba dai aljanna ba, ki yadda ki shiga ɗin. Ko ya yake in ya shiga shi ma zai canza. Kuma wannan zai nuna mana a gaskiya muna da mummunan zuciya wanda za mu riƙe gaba haka bai dace ba. Ba daɗi, mun san ba daɗi, amma idan har mutum kun rabu ko ya mutu, to a yafe wa juna. Dalilin yafewan mu ma sai Allah ya yafe mana. To muna cikin suratul Hadid ko? Na'am. Za mu tashi a farkon sura. Ayoyin da muka karanta za mu maimaita su. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allahu jallat qudratuhu ya ce sabbaha lillah, ya tsarkaka Allah, yana wa Allah tasbihi.
Ma fi samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa. Wannan halittun da suke cikin sama mala'iku ne ko wasunsu, na ƙasa kuma mutane, aljanu da sauran dabbobi. Allah subhanahu da ake masa wannan tasbihi, wa huwa al-aziz, shine mabuwayi, al-hakim, sannan kuma mai hikima cikin abin da ke gudanarwa. Lahu mulku samawati wal ardi, yana ga Allah maɗaukaki mulkin samai da ƙasai. Shine ya halice su kuma shi kadai ke mulkin su, yake sarrafa su. Babu waɗanda suka yi wa Allah tarayya wajen sarrafa kauni, sarrafa duniya, babu su, babu su. Duk wanda ya ce yana da ikon sarrafa wani abu a duniya ya faɗa ne, amma shi ma abin halitta ne, yana da farko kuma yana da ƙarshe. Saboda haka Allah ne kaɗai mai iko cikin abin da yake yi. Allah ya ce yuhyi wa yumiitu, Allah shine ke rayarwa kuma shine ke kashewa. Wa ila Allahi turja'ul umur, kuma lamurra duka, na'am, zuwa ga, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na'am, zuwa duk wato komai Allah mai iko ne akan su. Huwa al-awwalu, kuma Allah shine farko kabla dukkan halittu, wal akhiru, kuma shine ƙarshe ba da karewan dukkan halittu. Allah shine farko, bayi da farko, kafin a samar da abin samarwa shine farko, shi ya halice su, sannan duk za su mutu su kare, kamar yadda ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ke kan ƙasa zai zama babu, duk duwatsun da kake gani da gine-gine waye, Allah ya ce ƙarshe za a zo a rididdige su, fa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Wannan lokacin da akwai ƙasan kenan, to ƙasan ma za a nade ta, ƙasa za ta zama babu, sama za ta zama babu, komai zai zama babu. Inda zai zauna shine aljanna da wuta. Shi kuma Allah ya alkawarin zai dawamar da azabtar da masu kafirci da munafurci da sauran ayyuka na asha da ya wajabtar musu da dawama a wuta, sannan kuma ya wajabtar da dawama ga 'yan aljanna masu kaɗaita Allah. Shine Allah madaukake ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, shine farko shine ƙarshe. Al-zahir shine bayyananne subhanahu wa ta'ala, samuwarsa a bayyane yake, domin duk wani abin da yake samamme akwai wanda ya samar da shi. Ko kuwa idan ka ga ruwa a bokiti, za ka ce bokiti nan shine ya taso daga kasuwa ya je gindin famfo ya shiga, ya buɗe wa kansa famfo ya cika, ya zo ya tsaya a ƙofar gidanka. Wanda ya faɗi haka yana da hankali? Kenan wanda yana inkarin samuwar Allah baya da hankali, domin duk abin da yake samamme akwai wanda ya samar da shi, kuma akwai manufa akan samar da shi. Kai za ka samar da abu don wata buƙatar ka. In ka samu mahuci, me yasa ka samar da shi? Don ka fifita kanka, ko kuwa? Amma ba don ka sa aljihu kana tafiya ba. Idan aka ga mutum da mahuci ya sa aljihu yana ta hada gumi, me za a ce? Za a ce masa mahaukaci? Me yasa? Don abin da aka yi mahuci saboda shi ba shi yayi ba, ko? Shi yasa aka sa masa hauka? To wanda Allah ya halice shi don ya bauta masa sai bauta wa Allah ba, shi kuma me? Ku kuka faɗa. Allah ya ce shine al-zahir, dalilai sun bayyana Allah wato samamme ne kuma shi kaɗai ne ke halittarsa. Bayan Allah samamme, da a ce Allah yana da tarayya cikin abin da yake yi, da an ga saɓani. Da wanda ake cewa yana da ikon sarrafa cikin kauni, da sai kaga ya saba wa Allah shi ma. Don ta yi mutum yana da mata za ta mutu, zai binne ya zauna. Yana da ɗan da yake so zai mutu, zai binne ya zauna. Kai shi kansa ɗin ma zai mutu, sai a binne shi a zauna. Da yana tarayya da Allah cikin mulkin, inda ɗansa ya mutu zai ce, a Allah ni ban gama son ɗan nan ba, ina son ganin shi, a dawo da shi. In Allah ya kashe sai ya kawo, sai ya zama laukana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allah tare da Allah a wannan duniyar da saman nan da ƙasan nan, da barna ta faru. Amma da yake babu, rana tun da aka yi ta, wata tun da aka yi shi, sama da ƙasa, taurari da sauran halittu suna gudana a yadda Allah ya so su. Kuma 'yan adam kuna gudana a yadda Allah ya ga dama, tare da kuna saba masa cikin umarninsa, tare da ba yin abin da ya ce ku yi, amma dai kuna nan kuna auratayya, kuna haihuwa, kuna girma da kaɗan-kaɗan, kuna da talauci, kuna da wadata, kuna da rashin lafiya, kuna da lafiya, kuna mutuwa, kuna rayuwa. Da so samu ne ba ku so ku zauna talakawa ba, amma da Allah ya ce ku zauna ba ku zauna ba. Da so samu ne mutum burinsa da yau za a haife shi kamar ɗan akuya, yau yana so ya tashi ya tafi, amma da Allah ya ce sai bayan lokaci, dole ka haƙura.
In ya ce a ɗaura ma rashin lafiya, da so samu ne kullum ka zauna lafiya kana cikin iyalanka, amma sai ga rashin lafiya ya zo, makudan kuɗin za a kashe don neman lafiya. Kaga kenan har yanzu muna ƙarƙashin sarrafawar Allah, ba mu iya saba masa ba, sai dai sabo na aikata zunubi, sabo na yi kaki yi, na bari kaki bari. Amma ba ka yi saka saba wa Allah ba a lokacin da bacci ya zo ka ce sai ka zauna, a lokacin da kana jin gudawa ka ce kayi gudawa ka zauna, zai yiwu? Ko yunwa ta dame ka ka ce kai ba za ka ci ba, kar ka ce ka zauna, amma za ka haukace. Tun kana gani ka kasa gani, kana ji ka kasa ji, tun baka ga wani abu ba ka ce ka gani, saboda zafin yunwa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala dalilai sun bayyana cewa shi samamme ne, albatin boyayye ne, Allah ba a ganinsa, ba a jinsa, sai dai ana ganin ayoyinsa, ana jin ayoyinsa, sai dai a yi imani a zuciya. Mun yi imani akwai shi a zukatanmu, muna hankalinmu ya yadda ya ɗauka. Dama dar'u ta'arud ai baina al-aqli salim wa naqli as-sahih. Duk wani naqli sahih da hankali mai lafiya ba sa ta'arudi, suna tawafuki. Saboda haka Allah ya sa hankalinmu ya yadda ya karɓa cewa Allah samamme ne kuma shi kadai ne, yana da wa'annan sifofi masu ɗaukaka. Wa huwa bi kulli shay'in alim, sannan Allah masani ne ga dukkan komai. Allah madaukake ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya halicce sammai da ƙasai. Samawat, sammai guda bakwai shi halicce su, wal arda da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shidda, cikin ayyamin duniya, ta'aliman lil ibadi at-ta'anni fil umuri, don karantar da bayi yi da sannu da sannu cikin lamurra. Amma Allah cikin ikonsa yakan halicci sama da ƙasa cikin lahada, cikin abin da bai kai sakan ba. Yanzu wannan an ce kwana 6 ɗin ma, yanzu an ce ka gina gida cikin kwana 6, ɗaki biyu kwana 6, ya wannan ginin zai yi kyau? To ya kake jin wannan halittun? Girman sama da kaurinsa har guda bakwai, ƙasa da kaurinsu har guda bakwai, itatuwa, dabbobi da mutane da aljanu da sauran abin da ba baka san su ba, cikin kwanaki 6 aka yi su. Wannan koma an ce da saurin aka yi, ba wai a hankali yayi ba, da saurin ma abin yabawa ne, balle yayi a hankali ne don ya nuna mana yin abu a hankali shine ake so. Yayi wannan don ya nuna mana buwayarsa. Thumma stawa ala al'arsh, sannan Allah maɗaukaki ya daidaita bisa al'arshinsa. Thumma stawa bi ma'ana ala wartafa'a, ya ɗaukaka, sannan ya daidaita, istiwa'an yaliqu bihi, daidaituwa da ta dace da shi, min ghairi kaifin wala tamthilin, ba tare da neman ta yaya ba, ba tare da wani kwatantawa kaza ba, alal arshi, akan al'arshi, wannan halitta mai girma da ya kai wa halittu. Al-kursiyu, sammai da kasan nan da za a ɗaura su akan kursiyu, kamar taro ne ka jefa a daji. Sannan kuma shi kursiyun gaba ɗaya idan aka ɗaura akan al'arshi, shi ma bai kai hakan ba. Allah subhanahu yana saman al'arshinsa, ba cewa aka yana kan al'arshi ba a zaune. Ta'ala Allahu anil julusi ala al'arshi. Allah ya ce ya ɗaukaka bisa al'arshinsa. Ba wani malamin suna da ya ce ya zauna, ba lafazin zama. Istawa ala al'arshi, ya daidaita bisa al'arshinsa daidaito da ta dace da shi. Wannan shine fassara ta Ahlus sunna. Akwai fassarar ahlul bid'a. Ya ake fassara mastawa ala al'arsh? Gashi nan yana cewa a wannan littafi na tafsirin al-Bahr al-Madid fi tafsir al-Qur'an al-Majid, wannan tafsir ne na Sufi Bahat, da ya zo wajen wato thumma stawa ala al-arsh, sai ke cewa fi ayyamin thumma stawa ala al-arsh fi sittati ayyamin min ayyamid dunya, walau arada an yakhluqaha fi tarfatin wa aynin la fa'al, walakin ja'ala sitta aslan liyakuna 'alayha madar wa ta'liman lita'anni, kamar wancan da na faɗa. Thumma stawa ay istawla, kaji istawa sai ce istawla, ya kawo lam alal arshi, sai ce hatta sarar arshu Har sai arshin ya kasance, wa mahtawa alaihi, da abin da ke kan arshi din gaba ɗaya, ghaiban fi azamati asrari zatihi. Kaji, da arshin da abin da ke kan al'arshi dukkan su sun zama gaibu, sun narke a cikin sirrin zatinsa. Wato al'arshin ma gaba ɗaya an shigar da su cikin zatin Allah. Wannan me yake nuna mana? Wahdatul wujud, aqidar komai Allah ɗin nan. Wannan shine ake so a karantar a nan. Idan ka duba wannan littafin Al'ulu lil Ali al-Azim, littafin ulu da mun sani na al-Imam Az-Zahabi Ash-Shafi'i rahimahullah. A wannan littafi Al'ulu, malam yayi bayani gami da siffa na uluwi na Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan babin ya kawo mabahith da yake magana akai a cikin uluwullahi ala khalqihi. Akwai mazahibun nasi fi sifatil ulu wa tahdidi mahallin niza, akwai shubuhatul munkirina li uluwillahi ta'ala wa munaqashatiha, wa bayan ma nasha'a an nafi sifatil uluwi min lawazim al-batila, da kuma mawqiful munkirina min nususil kitabi was sunna, da ahli tawil da ahli tafwid war radd alaihim. Malam yayi bayani akan daukakan Allah subhanahu wa ta'ala akan al'arshinsa, sai ya zo yayi magana akan wato mazhabobin mutane. Yace mazahibun nasi fi sifatil ulu, ya ce qawlu salafil umma, maganar salafil umma na sahabbai da tabi'ai da wayanda suka bi su, ita ce anna Allah fawqa samawatihi mustawin ala arshihi ba'inan min khalqihi. Allah maɗaukaki yana saman sammansa, ya daidaita bisa al'arshinsa, yana nesa da halittunsa. Ba'in ba'ana ba wai yana haɗe da halittan ba ne. Kama dalla ala dhalika alkitabu was sunnatu wa ijma'u salafil umma, kamar yadda alqur'ani da sunna da haɗuwan malamai magabata suka nuna. Kama ulima mubayanatullahi wa uluhu bil ma'qul sarih, yadda aka sani da abin da hankali ingantacce bayyananne zai bayyana, wanda ya dace da malmqul as-sahih, dalilai na shari'a da suka zo ingantattu. Wa kama fatara Allahu khalqahu ala dhalik, kamar yadda Allah ya halicci halitta a wajen sanin cewa Allah yana sama. Kamar hadisin Muawiya ko bin Hakam, wannan baiwa da aka tambaye ta aina Allah, qalat fi sama, wa qala man ana, qalat anta rasulullah, qala atiqha fa innaha mu'mina. Wannan hadisi ne ingantacce, malaman sunna sun karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye wannan baiwa ina Allah, tace yana sama. Waye ni? Tace manzon Allah. Ya ce ka yantar da ita, ita mu'mina ce. Sai ce kuma min iqrarihim bihi wa sidqihim iyyahu subhanahu wa ta'ala, sun tabbatar kuma sun gaskata Allah ya daidaita bisa al'arshinsa. Qaulul mu'attila al-jahmiyya, masu canza sifar Allah jahmiyawa suka ce, ankara Jahm bin Safwan, wannan shine ubansu a cikin lamarin. Jahm dan Safwan yayi inkarin an yakuna Allahu fi sama'i duna al-ardi, cewa Allah yana sama ba a kasa ba, ya keda da wannan. Wa an yakuna hunaka kursiyun aw arshun, wa qala inna Allaha la yusafu bi shay'in mimma wusifa bihi al-ibad. Allah ba za a siffanta shi ba da kowane siffa da ake cewa ana siffanta bayi. Ya kasa ganewa suna suna haɗuwa amma hakikanin siffa suna bambanta. A ka'idar laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana ji amma ba kamar jin dan adam ba, yana gani ba kamar ganin dan adam ba, yana magana ba kamar ganin dan adam ba. Ya dan adam yana ji, yana gani kuma yana magana. Idan ka ce tunda Allah yana ji dan adam bai ya ji, kai kuskure. Ko in tunda dan adam yana ji Allah bai ya ji, kai kuskure. Don inna Allah sami'un basir. Ko Allah ya ce shi mai ji ne mai gani ne. Ta ya zaka kore wannan sifa daga gare shi? Sai dai ka ce a ka'idar laisa kamithlihi shay, Allah yana ji ba irin ji na dan adam ba. Jin Allah irin ji ne na siffar zatinsa. Huwal awwalu, Allah shi farko ne, to jinsa mafarko ne. Amma dan adam a lokacin da ya zo duniya jinsa babu shi, in an yi magana bai ya ji, sai in ya zo zai fara jin ƙara, in ya ji ƙara zai yi kuka, bai san me ba, har ya fara jin muryoyi ne, har ya fara gane wannan muryar mahaifinsa ne, wannan muryar gatuma ne, wannan muryar mutum ne, wannan muryar dabba ne, har ya zo ya gane wannan yaren zai ji ko wannan yaren bai iya ji. Kaga mutum Jinsa yana da farko, da babu shi da kaɗan ya girma. In shekaru suka yi nisa kuma zai zo ya kasa ji. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Zaka zo zaka tsufa, ana magana ma baka ji ba. Baba ina kwana, me kace? Idon zai zo ya gaji, kana gani amma ganin ka da baka gani, ido abu dai baka iya rufewa ba sai an hura. Ka zo ka fara gani, kana ganin mutane baka ganewa, har sai ka gane babanka yana zuwa, ka gan shi zaka yi dariya, har ka fara cewa baba, kuma kanin zai zo ya kasa. Ta yadda zaka zo kana gani maka ce me wannan ne, sai ka yi wani haka. Idon a buɗe amma baka gani, me yasa? Idon ganin naka yana da farko yana da ƙarshe. Abun kana gani ido da ƙarfin ma in yayi nisa baka ganewa, amma Allah ganinsa baya da farko baya da ƙarshe. Abubuwa ba sa nisa ga Allah. Allah na kusa da na nesa duk ɗaya ne a wajen shi, na sama da ƙasa duk ɗaya ne a wajen shi. Allah ba halitta ba ne, ba za ka iya sanin hakikaninsa ba. Ka yadda da abin da ya faɗa cikin Ƙur'aninsa, ka yadda da yadda annabi sai ya kwatanta shi, amma kar ka yi shishigi. Saboda haka sai suka ce a'a ba haka ba ne. Wa hum alladhina yaqulun, suna cewa la dakhila alami wala kharijahu wala mubayinun lahu wala gashi nan, li'annahu kana wala makana, laysa lahu fawqun wala tahtun wala yaminun wala shimalun wala kullun wala ba'dun. Kaga kenan an sa ya zama ma'dum kenan. Bai da wato babu sama, babu ƙasa, babu waje, babu ciki, babu kaza, babu kaza, duk an kore. To me kenan? An siffanta shi da abin da za a ce da shi babu. Wannan fassara kuskure ne. Masu cewa hululiya, masu Allah yana shiga jikin mutum, wannan fa shine baitul qasid da ake cewa, shine fa sinadarin magana. Rashin yadda da Allah yana sama din, ana so a jawo mu ne a yadda da mu cewa Allah yana shiga jikin kowa. Wannan ake so a karantar. Amma idan aka ce ku yadda da wannan, ba wanda zai yadda. Ta ya za a ce Allah yana shiga jikin kowa? Mutum ba zai yadda ba, mai imani wanda yake da fitra na tauhidi. Amma za a zo a ce Allah yana ko ina. Ma'anar ko ina, kalmar nan fa, ko ina fa, ko ina ya shiga cikin ko inan nan fa. Ko ba haka ba ne? Cikinka ba ko ina ba ne? Kana so ka ce Allah yana cikinka? Bayan gida ma ko ina ne. Kai dan adam fa, yanzu ka shiga bayan gida, ka tsuguna kana biya buƙata, aka yi sallama ko aka kira waya aka ɗauka, ina yake? Sai a ce yana zuwa. Ba za a ce ya shiga bayan gida ba, don ana jin kunya a ce ka shiga bayan gida. Kuma kai wari ne, ɗabi'a ne ka shiga bayan gida ka biya buƙatar ka. To in ka ce Allah yana ko ina, to ko kuma kuna da dalili na keɓe wayannan wuraren? Kun ce ko ina, to in akwai dalili da kuka keɓe bayan gida da bola da gidan giya da gidan karuwai, in kun keɓe wannan sai ku kawo dalilin cewa ai akwai a ko ina, amma banda nan, banda nan, banda nan, amma bi nassi sarih. Amma aya ce ta ce alal arshi istawa ko? Sai suke cewa taqulul hululiyya inna Allaha bi dhatihi fi kulli makan wa bihi qala kathirun min al jahmiyya. Da yawa jahmiyya irin aqidar su kenan, Allah yana ko ina. Masu hululiya suna cewa, wato a cikin abin da suke faɗa, wa min asma'ihi al-husna al-aliyu, sai suka ce alaman. Wai idan aka zo aka ce wato Allah daga cikin sunayensa akwai al-aliyu ba, maɗaukaki, sai su ce to ya ɗaukaka akan me? Akan wa ya ɗaukaka? Tunda ko ina ma shine, komai ma shine. An fahimta? To wannan magana daga ina ta fito? Daga wani mutumin da ana kun masa kunya da Abubakar, sunansa Ahmad bin Ali bin Muhammad At-Ta'i Al-Hatami Al-Andalusi As-Sufi Al-Ma'ruf bi Ibn Arabi. Wannan daga wajensa ya taso. Idan kana so ka san waye shi, ka je ka duba wannan littafin, ka samu ko a kasuwa in zaka iya ka samu ka saya. Fususul Hikam. Fususul Hikam aka ce a cikin wallafe-wallafensa ba littafi kamar wannan. Malamai da suka bincika a cikin wannan littafin ne ya assasa aqida na wahdatul wujud. Ya ɗebo wato kwamacala na ko'ina, ya ɗebo daga Yahudanci, daga Nasaranci, daga falasifa na Platon, Da makamantansu, duk ya hada ya kawo kawa'id nashi ya assasa akan cewa a yadda Allah yana ko ina, Allah yana shiga ko ina. Idan ko a abin nan Google ka shiga, in baka iya sayan littafin a Google, kana iya ka saukar da littafin gaba ɗaya, akwai shi. Ka rubuta da Larabci Fususul Hikam, fa sad waw sad, ka yanke, sai ka kawo alhikam, ka rubuta, ka shiga Google ka karanta wannan littafin biddiqqa bitta'anni, za ka san menene aƙidar inkarin Allah yana sama. Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, sahabbai sun faɗa, Imam Malik ya faɗa. Saboda haka ‘yan uwa, matsalar imani ba matsala ce ta in cika baki in yi abin da nake so don in samu magoya ba. Ka yi imanin cewa Allah ya daidaita bisa al'arshinsa. Da a ce mutanen Borno gaba ɗaya za su inkari, a zamanka na musulmi ka yadda cewa ka yadda da wannan ɗin. Wannan shine imani. Imani ba za ka kalli yawan mutane ba, ba za ka kalli ƙarancin mutane ba, za ka dubi mai Allah ya ce, mai annabi ya ce ne. Maganganun da malamai suka faɗa kan wannan ɗin suna da yawa. Mu zo kan dalilai na nusus na shari'a da suke tabbatar mana da wannan. Malam ya kawo babi musamman yana cewa istiwa'ullahi ala arshihi wa aqwalun nasi fi dhalika. Sai ya kawo ayoyi guda bakwai da suke nuna Allah ya daidaita bisa al'arshinsa. Aya ta farko a cikin Suratul Araf, aya ta 54, Araf aya 54: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Ka tsallaka zuwa Suratu Yunus aya ta 3, nafsul aya: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Kaje Suratul Ra'd aya ta 2: Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh. Na huɗu, Suratul Taha aya ta 5: Ar-Rahmanu 'ala al-'arsh istawa. Na biyar, Suratul Furqan: الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش، آية 59. آية 6، سورة السجدة آية 4: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. آية 7، سورة الحديد wanda muke kai kenan: huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh, aya ta 4. Mun ji wannan hadisai akan wannan suna da yawa. Sai daga cikin hadisan akwai hadisin Abdullahi bin Amr bin As, ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kataballahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah halicci maqadir na abin halitta, duk abin da halittu za su yi, cin su, shan su, rayuwarsu, numfashin su, inda za su mutu, kafin halittan sama da ƙasa da shekaru 50,000. A lokacin al'arshinsa yana kan ruwa. Wa kana arshuhu ala al-ma. Hadisi Imran yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla. Allah ya kasance lokacin babu komai, wa kana arshuhu ala al-ma. A wannan lokacin al'arshinsa yana bisa ruwa. Wannan ana nuna mana al'arshi yana na bisa ruwa kenan, kafin halittar al'arshi yana nan subhanahu a inda yake. Al'arshin ne ya samu Allah, ba Allah ne ya samu al'arshi ba. Kuma Allah bai bukatuwa ga arshi. Duk girman al'arshi Allah bai bukatansa, don yana nan kafin al'arshin, kuma shi halicce shi. A ƙarƙashin wannan malamai suka yi bayani akan kalmar shi istiwa. Istawa ɗin nan idan aka yi amfani da ita a harshen Larabci ya take? Akwai istawa da take zuwa ba tare da wani kaidi ba, tana zuwa ba tare da wani kaidi da ya kayyada shi ba, kamar a ce wato walamma balaga ashuddahu wastawa, bai ta'addi da komai ba. Anan istawa ana nufin ma'anansa kammula wa tamma, yayin da ya kai matsayi na cika, game da Annabi Musa alaihi salam kenan. Istawa zai zo yana ta'addi da ila, wanda yana ba da ma'ana qasada. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Wannan wajen halitta kenan, Allah ya yi nufin sama wajen halitta.
Istawa zai zo bi ma'ana wato wanda zai yi ta'addi da ala, wanda shine maganar mu. In ya zo da ala bi ma'ana yana sama da abin. Istawa zai zo wato da bayani a gaban istiwa ɗin, kamar yadda Allah ya ce fastawa fastaghlaza fastawa ala suqihi. Kaga fastawa ala suqihi, kaga an kawo abin da ya istiwa'i akai din. To wannan ya daidaita akan abin ne, yana tare da abin ne, wannan ala suqihi din. Kamar shuka da aka yi ya tsira, abin nan saiwa ta yi ƙarfi ta tsaya akai. Wayannan su ne ma'anar istiwa a harshen Larabci da suke zuwa. Akwai wanda zai zo ba ta'addi, akwai wanda zai zo da ta'addi da ila da ala da kuma ambato abin da ya istiwa'i akai din a gaba. To wanne ne wanda muka ɗaukan ma bayanin da muke yi? Shine wanda ya ta'addi da ala, kamar yadda aya ta nuna, sun mastawa alal arsh, sannan ya daidaita bisa al'arshinsa. Sannan idan muka duba fitra da Allah ya yi mutane, yanzu in za ka yi addu'a me za ka ce? Ina hannunka za su je? Ina suke zuwa hannunka? Me yasa kake ɗagawa sama? Saboda ka yi imanin Allah yana sama. Ka tambayi yaro ƙarami ina Allah yake, ba tare da ya shiga makaranta ba zai ce yana sama, saboda fitran da Allah ya shi da shi. Jikinka dai zai baka Allah yana sama. To amma idan muka ce Allah yana tare da kai a ko'ina kuma da zatinsa, wannan ba mu mutunta Allah ba. Don a ko'ina ɗin nan akwai wuraren da bai dace a ce Allah yana wajen ba. Kai ma ba ka so a ce kana wajen. Kai ma ba ka so a ce kana wajen ƙazanta. Yanzu an ce kana gidan giya, za ka yadda? Wallahi ba ni ba ne, wallahi ban je ba, ko dai kama da ni ne aka gani. Sai ka yi ta rantse rantse. Me yasa bai dace a ganka a wajen ba? Me yasa za ka kwatanta Allah da zuwa wajen? Saboda haka mas'ala ce ta imani. Mu yi imani da Allah da yadda ya ambaci sunansa da siffansa a cikin Alkur'ani da sunna, ba tare da mun kamanta shi da kowa da komai ba. Iliminmu ba zai san Allah ba sai ta hanyar da Allah ɗin ya so. Malamai suna ba da misali, mutum ma da uwanka wanda yanzu tsakaninka da shi kyaure ne, ya zo ya kwankwasa ƙofa, me za ka ce? Waye ne? Mutum ne kuma kyaure ya buga, ka san mutum ne amma kana so ka san waye shi. In ya ce ni ne, waye kai? Sai dai ka san muryar. To Allahn da yake sama da sama ta bakwai ya yi maka bayanin zatinsa a cikin Alkur'ani da hadisai tabbatattu da ya aiko annabinsa da shi. Babu hanya ta uku da za a san Allah in ba wannan bin ba, Alkur'ani ko sunna. To in ba wayannan din ba, waye ya je ya ga Allah din zai gaya mana? Waye ya san shi zai gaya mana? Ba a sanin Allah sai ta hanyar annabawa. Ma kana li bashar an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Annabawa da Allah ya magana da su ma ba su gan shi ba. Musa ya ce rabbi arini anzur ilayk, Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya ka ganni ba, don ba a yi mu a duniya mu ga Allah ba. Saboda haka mu yi imani da abin da ya tabbata, saura mu barwa wanda bai yadda ba. Ba ka iya tilastawa kowa ya imani, amma kai a zamanka na musulmi ka sa wa kanka yadda da abin da Allah ya faɗa, yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka kudure cewa ko da mutanen duniya za su bari, ni ba zan bar wannan imanin ba. Balle ma mutanen duniya ga sunan da yawa Allah ya tabbatar da su akan sunnarsa. Allah ya ce tumastawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi. Ko Allah subhanahu ya ce yana sane da abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fita a cikin ƙasa. Abin da yake shiga cikin ƙasa na me? Kunuz, dafa'in, almauta, alma, ruwan da ke sauka daga sama. Adadin ruwan da ake yi wa ya sani? Sai Allah. Yana shiga ƙasa. Lita nawa yau ya shiga ƙasa Allah ya sani. A wani tsibiri, a wani yanki, mutane nawa suka tare, nawa ya wuce, nawa suka zama dalilin halaka a wannan ruwan, nawa suka samu amfani a wannan ruwan, Allah ya san su. Sannan kuma ya khruju minha, abin da ke fita daga cikin ƙasa. Zinari nawa aka haƙa, Diamond, gwalagwalai, karafuna, crude oil da ake cirewa, ƙasashen duniya yau nawa suka cire, Allah ya sani. Ruwan da kuke ɗibawa, kuma halittu yaushe za su fita, nawa za su fita ran tashin kiyama. Wa ma yakhruju minha, Allah yana sane da wannan. Wa ma yanzilu minas sama, Allah yana sane da abin da yake sauka daga sama, mala'iku da suke sauka, wahayi da ake saukarwa daga Allah, hukunce-hukuncen Allah, tsawa da yake saukowa, ruwan sama da yake sauka, kankara da ake saukarwa, duk daga sama suke sauka, Allah ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa zuwa sama ɗin, abin da yake hawa zuwa ga Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilaihi zuwa ga Allah ne yas'adu suna hawa, al-kalimu at-tayyib, kyawawan kalmomi, wal amalu salih, da kyawawan ibadu suna hawa zuwa ga Allah. Kamar su me? Mala'iku suna hawa, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A'a, a yana ko ina din ne kuma? Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, war ruhu da Jibrilu, ilaihi damirin zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. A yinin da kwatankwacinsa a kwanakin duniya shekaru 50,000 ne. In ya tashi daga ƙasa in zai je gun Allah shekara 50,000 ne a tafiya na duniya. Amma kiftawan ido ya tafi, kiftawan ido ya dawo. In a yana ko ina ne, me ma'anan amfanin kwatanta wannan shekaru 50,000 ɗin? Abin da yake kusa da kai kuma sai kai shekarun 50,000 kafin ka taba shi, ko ka ji shi ko ka gan shi. To kuma daga cikin abin da suke hawa zuwa ga Allah, adda'awat, addu'o'in bayi. Kana addu'a, addu'a ka za ta je sama. Hadisi ya nuna idan mutum ya yi addu'a, addu'a tana tafiya sama. Idan an kaddara wata musiba za ta zo wa bawa a ƙasa, addu'a tashi sai ta tare wannan musibar. Musiba tana cewa za ta sauko, addu'a tana cewa ba za ki sauko ba. Kai kuma kana yawonka a bayan ƙasa, baka san cewa akwai wannan bala'in ba. Kai ka roki Allah ya baka gida, ka gaji da wahalan gidan haya, baka tashi daga gidan haya ba har ka mutu. Ashe da an barka daga gidan haya ka koma gidan kanka, bala'in nan ya sauko da gidan naka ba zai amfani ba. Amma Allah cikin hikimansa ya tare wannan bala'in, yana nan sama har ka gama rayuwarka. Da kuma sauran ayyuka da muke yi, sallah da kake, azumi da kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana daga ibadu zuwa ga Allah ba ranakun Litinin da Alhamis. Yace yana so Allah a daga aikinsa, yana da azumi, ana dagawa ya ce zuwa ga Allah. Sannan kuma daga cikin abubuwan karban rayuka, mala'ika idan ya karbi rai ina zai kai? Sama. Har aje a kai ga, wato a hadisin Barra ya nuna har a kai ran ga Allah, in na mumini ne a kai shi ga Allah, Allah zai ce a idu abdi ilal ardi, kuma yadda bawa na zuwa ƙasa. A yana ko ina din ne aka je can kuma aka mayar. Sannan kuma hayaƙi yana tashi sama, ko wannan tafiyan hayaƙi da yake sama, Allah ya yi ma hayaƙin hanya kuma ya san inda yake zuwa. Ma'ana wa ma ya'ruju fiha, duk wani abin da ke hawa zuwa sama shi muke faɗa. Hayaƙin da yake tashi zuwa sama sai ya je ya ɓace, kana ganin ya ɓace, amma akwai abin da yake yi. Har masu bincike suna cewa yanzu hayaki saboda kamfanonika sun yi yawa, hayaki ya yi yawa a sama, saboda haka muke samun ɗumi da sauransu. Ba ana wannan bayanin ba. Allah ya ce haka, sai ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Allahu akbar. To kaji, to anan kuma me zaka ce? Eh, akwai abin da zan ce. Ai babu tanakudi cikin Qur'ani. Anan yace ya'lamu, ka dubi siyakin aya, ya'lamu ma yaliju fil ardi, abin da ke shiga ƙasa, da yake fita, da yake hawa sama, da yake sauka.
To Allah ya kawo ma'iyansa na cewa yana tare da mu cikin iliminsa, cikin ganinsa, cikin jinsa. Tarayya ma'iyya na Allah kashi uku ne. Akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya khassatul khassa. A nan ba ina cewa irin na tauhidin masu cewa tauhidin amma, tauhidin khassa, ba wannan ba ne. Tauhidi duk tauhidi ɗaya ne. Amma ma'iya na Allah akwai ma'iya amma gamamme wani iri. Misali, Allah Maɗaukaki lokacin da mushrikai suna makirci akan annabawan Allah, sai Allah ya ce wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli. Allah yana tare da su lokacin da suke gane asirinsu, suna tattauna abin da Allah bai ya so cikin magana. A nan ma'iyana ilminsa da jinsa da ganinsa da kiyaye su. Akwai ma'iya khassa na muminai wanda suka yi imani, Allah yana tare da su. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa kuma waɗanda suke kyautatawa. Idan ka ce ma'iya ga mamme ne, tunda Allah ce yana tare da masu takawa, in ka ce yana ko ina kenan ka ce yana tare da ma wanda baya da takawa. Wannan ma'iya nasa tare da masu takawa wajen ba su kariya, ba su nasara. Bayan ya san su, ya gan su, yana jin su, ya ƙara musu ƙari na kare su da ba su nasara. Wannan shine inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Akwai ma'iya khassatul khassa, shine ma'iya na tarayyan Allah ga annabawa. Annabawa yadda Allah yake tare da su wajen taimako ba kamar sauran mu'minai ba ne. Shi yasa lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da shi da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin kogon dutse, Abubakar ya ce ya Rasulullah, da ɗayansu ya sunku ya ga inda kafansa yake da ya gan mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahzan inna Allaha ma'ana. Kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Wannan ma'iya ce ke babbe. Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya tafi da mutanensa ya gudu daga Fir'auna, suna fitowa ga kogi a gabansu, ga Fir'auna a bayansu, sai suka tsaya. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutane annabi suka ce Musa za a same mu, Fir'auna zai same mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Yace a'a, Ubangiji na Allah yana tare da ni, zai shirye da ni. Idan ka ce mai iya duk gaba ɗaya ne, in ka ce a nan wato Annabi Musa Allah yana tare da shi, in mai iya amma ne kenan Fir'auna ma Allah yana tare da shi, me bambancin? Amma ya ce Allah yana tare da Annabi Musa ta wato tarayya na musamman na bashi nasara akan makiya. Wannan ma'ana ta fito, hankali mai lafiya kuma zai ɗauka. Ina fata mun gane bambancin. Kenan alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbihum bima amilu. Karshen aya me? Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Kaga ya rufe ayar da me? Da ilimi. Ya buɗe ayar da me? Da ilimi. Alam tara anna Allaha ya'lamu, yana sane. Sannan shi yasa ya ce in ku biyu ne, in ku uku ne, in kai nawa ne, Allah yana tare da ku cikin iliminsa da ganinsa. Ba wanda zai buya ga Allah cikin abin da zai aikata. Mun gane bambancin ma'iya din? Amma Allah zatinsa ya daidaita bisa al'arshinsa, iliminsa yana ko ina. Wannan shine littafin Risala ya kawo Malam Abu Zaid al-Qayrawani a cikin littafinsa Ar-Risala, wa annahu ta'ala fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Kaji Allah madaukakin sarki ya ce ya daidaita bisa al'arshinsa maɗaukaki da zatinsa, yana ko ina da iliminsa. Wannan shine dai fassara mai kyau.
Amma don Allah ‘yan uwa, ina tambayan ku, ku yi min adalci. A cikin bayanin da na yi ɗin nan akwai habaici? Akwai raddi? Akwai tsokana? Littafi na ɗauka na karanta. Na ɗauka littafin al'ulu na al'imamu Zahabi. Na ɗauka littafin Al-Bahrul Madid na tafsiri. Na ɗauko daga Fususul Hikam. Ban karanta abin da ke cikin Fususul Hikam ba don hatsarin sai ka karanta. Sai ka karanta. Wallahi sai ka karanta. Yana da kyau ɗaliban ilimi masu tashi su nemi irin waɗannan littattafan su karanta don kalubalen da ke fuskantar su a rayuwa zuwa gaba. Akwai lokacin da za ku zauna, buƙata zai kai ku, ku zauna kuna karanta da waɗannan littattafan, kuna fito da abin da ke ciki don ceton al'umma. Allah ya sa mu gane. Na'am, Allah ya ce, "Huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir." Allah maɗaukaki basir, shi mai gani ne ga duka abin da kuke aikatawa. Na'am.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Allah madaukake ce lahu mulku samawati wal ard, yana ga Allah mulkin sammai da kasai gaba ɗaya. Sannan wa ila Allah turja'ul umur, dukkan lamurra suna komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yulijul layla fin nahar, Allah maɗaukaki shine yake shigar da wato dare cikin yini. Wato yana shigar da dare cikin yini ta yadda daren zai yi tsawo, yinin zai yi gajere. Sannan wa yulijun nahara fil layl, yana shigar da yini cikin dare ta yadda yinin zai yi tsawo, daren zai yi gajere. Kaga yanzu ya fara canzawa. Yanzu yinin daren zai fara tsawaita, yana karuwa, yana karuwa, yinin zai ragu. Amma lokacin sanyi zaka ga yinin ne ya zama gajere, daren ne yake da tsawo. Yanzu kuma za a rage yinin, za a rage daren da kai, yinin ne zai yi tsawo gwargwadon lokacin fusul. Allah yakan yi haka. Allah madaukake ce wa huwa alimun bi zati sudur, Allah shi masani ne ga abin da ke cikin kirazan mutane. Na'am.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah madaukake ce ya ku al'umma, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala cikin wahadaniyarsa, cikin kadaitansa, sannan ku gaskata manzonsa sallallahu alaihi wa sallam wanda ya aiko muku da shi, ya zo da addinin musulunci. Wa anfiqu, sannan ku ciyar wajen bin Allah, mimma ja'alakum mustakhlifina fi, cikin abin da Allah ya sa kuka zamanto mamaya akai. Mustakhlifina fi ma'ana kuka zamanto wakilai. Dukiyar da aka baku na Allah ne, ku wakilan Allah ne cikin dukiyar. Kamar yadda Allah ke cewa wannan gami da Annabi Adam ya ce, ya Adamu, mun sa ka zamanto khalifa a cikin ƙasa. Haka ya gaya wa Annabi Dawud alaihi salam ko, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil qist. To hakan nan Allah ya ce ya sanya mun zamanto mamaya wakilai a cikin abin da ya ba mu. Kar mutum ya alfahari da kuɗinsa, na Allah ne kuɗin. Abin da zai nuna maka haka, da ba ka da shi tukun ka samu, kuma kana raye da ƙarfinka da dabaranka za su iya karewa, ba za ka iya riƙe su ba. Yayin da talauci zai zo, za ka iya karewa? Yana shi ba kai ka kawo ba, Allah ne ya kawo. To kafin su barka, kai alkhairi. Sai Allah madaukake ce ku ciyar daga abin da Allah ya baku, mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Sai ce falladhina amanu minkum, lalle wayanda suka yi imani da Allah cikin ku, wa anfaqu, kuma suka ciyar da dukiyarsu kamar yadda Allah ya nema, lahum ajrun kabir, akwai gare su lada wanda yake mai girma. Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Hada insha Allah, Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka yaye musu. Ƙasar mu, Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah, masu mana makirci, Allah ka yi mana maganin su. Mutane ko aljanu da suke gaba da mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin mahassada. Allah ka kare mu daga sharrin masu sihiri. Allah ka kare mu daga sharrin masu maita. اللهم انصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المنافقين، وانصرنا على القوم الفاسقين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. السلام عليكم.